Darasinmu na yau za mu tattauna ne akan affiliate marketing, wato kasuwancin kamasho. Kasuwancin kamasho dai, kamar yadda kuka sani, kamar dai yadda ake yi a rayuwar zahiri, shine ka je ka samo wa mai kamfani ko mai siyar da kayayyaki ko mai shago, ka samo mai kwastoma. Wannan shi ake kira da kamasho. In ka samo mai kwastoma, shi kuma ya baka wani abu, ya baka reward kenan. So wannan shi ake kira affiliate marketing da Turanci. Bari mu ji yadda yake. Affiliate marketing is a marketing model in which publishers earn a commission from every sale they generate for a merchant or retailer. A nan abin da suke nufi da affiliate marketing shine wani kalar kasuwanci ne wanda shi wanda ya tallata shi zai samu wani commission a cikin duk abin da ya siyar. Misali, idan ka ɗauki atamfa, misali atamfa ka tallata ta ta wani kamfani, so idan wannan atamfar ta siyu, wani ya siye ta daga wajenka, so kana da wani commission a ciki, kana da wani kaso a cikin kuɗin da aka siya a matsayin tukwicin kawo kwastoman da kai. So wannan shine kawai affiliate marketing, babu wata hanya da za a yi bayanin sa wacce ta wuce wannan. Shine kawai kasuwancin kamasho. Idan ka samo wa wani kamfani ko wani shago ko wata ma'aikata ko wata platform, ka samo mata kwastoma ya sai kayanta, so kana da wani commission a cikin abin da ya siyar kenan. So a nan abin da mu karanta a nan shine hanyoyin yin kasuwancin affiliate marketing a online. A online, kamar yadda ake a zahiri, ita ma online ana yi. Wasu hanyoyi ne daban wanda su cikin sauƙi za ka iya siyar da kaya. Wani kamfanin ma kawai link za ka je ka kwafa. Idan ka kwafi link ɗin kayan, kamar irin su Amazon, in ka kwafi link ɗin kayan su ka sa a status ɗinka ko ka sa a Facebook ɗinka ko a Instagram bio ɗinka ko dai a menene, in dai wani ya shiga ta link ɗinka ya sai kayan, so kana da wani reward a ciki. So kun ji shi kuma yadda ake samu a cikinsa. So here are step by step guide to affiliate marketing. A nan za mu baka wasu dabaru, wasu guide step by step wanda za ka yi amfani da su a hanyar yin affiliate marketing domin ka ga ka ci riba, kai ma ka samu abin da mutane suke samu. So na farko, affiliate marketers join an affiliate program or network, which oversees the affiliate programs of hundreds or even thousands of different companies. The program are generally divided into categories to make selection easily. A nan aka ce su affiliate marketing, su masu yin kasuwancin commission, suna yin joining ɗin wani affiliate program ne ko networking na affiliate marketing wanda yake da 100 or even thousand of different companies, wanda yake da gamayyar kamfanoni sama da guda 100 ko sama da guda 1000. The program, shi program ɗin an yi dividing ɗinsa into categories. Misali, akwai categories ɗin kayan amfani, akwai categories ɗin kayan siyarwa, akwai categories ɗin kayan kicin ko kayan falo ko kayan to su dai wannan kamfanoni dubun misali, kowanne kun san akwai kalar categories ɗin kayan da yake siyarwa. So don haka su affiliate marketers idan suka tashi shiga cikin kasuwancin, to za su shiga kai tsaye ne cikin networking ɗin gamayyar kamfanonin. Ba wai warewa za ka yi ka ce, "A'a, ni wancan kamfanin kawai zan aiki" ba, a'a. In dai ka riga ka shiga affiliate marketing ɗin, to za ka shiga wannan gamayyar wannan kamfanoni ne guda 1000 ko guda 100 wanda za ka dinga tallata kayansu based on categories ɗin da ka ɗauka. Misali, kai kana da kwastomomin da misali za su iya siyan kayan kicin, so kaga idan ka tashi kai kayan kicin kawai za ka dinga tallatawa, kamar dai yadda ake a kasuwa. Ko wancan shagon ana siyar da TV ne, wancan shagon ana siyar da kayan kicin, wancan shagon ana siyar da robobi. So kamar haka shi ma yake. Don haka kai idan ka tashi za ka zaɓi wanda hankalinka ya fi kwanciya da shi ne, ko kuma wanda zai fi maka sauƙin siyarwa, ko wanda zai fi maka sauƙin samar da kwastoma a dangane da shi. So shi haka yake. Let links on their website, newsletter, social media and everywhere they are permitted to share links. Bayan ka shiga wannan program ɗin Ko in ce networking ɗin na wannan gamayyar kamfanoni. So abu na biyu da za ka yi shine, ana yin approving ɗinka, za ka fara promoting ɗin affiliate link ɗinka. Kamar yadda na yi muku bayani a baya. Idan ka shiga cikin wannan program ɗin na wannan kamfanonin, gamayyar kamfanonin nan guda 1000, ko in ce ma guda 100. So kana shiga, bayan an yi approving ɗinka, za a baka link ɗinka. Tunda shi kun ga na online ne. Idan aka baka link ɗinka, so a lokacin za ka je ka ɗauki link ɗinka, ka je ka yi sharing ɗinsa a social media. Idan ka tashi, ka je ka yi sharing ɗinsa duk wani social media ko kuma duk wani inda aka baka permission ɗinka ajiye link, za ka iya zuwa ka ajiye link ɗinka. So sai na uku, the affiliate marketer will try to market to the customer, consumer or whatever channel they see fit, whether that social network, digital billboards, or through a search engine using content marketing. Daga lokacin da ka je ka ajiye link ɗinka, so a lokacin za ka fara tallata hajarka. Za ka fara neman consumers wanda za su sai kayan da kake tallatawa. A social networking ne ko digital billboard, da inda ka samu, ko search engine using content marketing, ko ma dai ta yaya ne, ko bidiyo za ka dinga cewa ai akwai kamfanin da za a sai kaya meme, duk dai kai ka san kawai yadda za ka yi. To ko dai ta halin ƙaƙa dai, tun da kai ka riga an yi approving ɗinka, so kawai abin da kake buƙata yanzu a mataki na huɗu shine ka tallata kayanka.
Mataki na huɗu da ake bi a hanyar affiliate marketing shine the network or merchant will send payment when the affiliate marketers reach the minimum payment level. So shi kamfanin da ka je kai wa wannan aikin, ko in ce shi program ɗin da ka shiga, dama already wajen da kai rijista ka riga ka ajiye account number ka ta PayPal. So idan ka riga ka copy link ɗin, ka je ka tallata kayan, aka sissiya, to yana ana siya, ana tara ma ne, ana tara ma. Akwai wani minimum level da in ya kai za ka iya yin withdrawing. So don haka a mataki na huɗu shine dama ka riga ka ajiye wannan account number ka, payment method. So za ka bi payment method ɗinsu, kuɗinka yana kaiwa level ɗin da za ka iya cirewa, so za su ma message sai ka cire kuɗinka. To wannan kenan. A taƙaice wannan shine cikakken bayani akan shine wannan taƙaitaccen bayani kai akan affiliate marketing da hanyoyin da ake bi da kuma matakan da za ka bi wajen aiwatar da shi. So bari mu je kan darasi na gaba.